الله لا إله إلا هو الحي سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan dare mai albarka. Yau mun yi 17 ga watan Ramadan. Hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1445, wanda hakan yayi daidai da 27 ga wata na uku na Bature, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam in tarihi ya inganta shekara 2000 da shekara 24. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a gwargwadon fahimta a wannan masallaci mai albarka wanda yake Masjid Abdullahi ibn Abbas, wanda aka fi sani da masallacin Uldu. Muna karatu a cikin wannan littafi na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na shehin malami Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ya gafarta masa. Muna roƙo ga Allah ta'ala ya samu wani lafiya, ya ba mu ikon faɗin daidai da kuma yin aiki da daidai. Ta'ala ya tsare mu daga tuntuɓen harshe da faɗin abin da yake ba alkhairi ba ne. Muna cikin Suratul Baqara. Jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 254, yau za mu tashi a farkon aya ta 255. Faɗin Allah ta'ala, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Na'am.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Malam yake cewa wa ba'da an zakara anna al-ayat wal ahkam ja'at min Allah biwasitati ar-rusuli ila an-nas.
Bayan da Ubangiji madaukakin sarki ya muna bayanin cewa su ayoyi da hukunce-hukunce waɗanda suka zo daga wajen Allah tabaraka wa ta'ala ta hanyar manzanni zuwa wa mutane, la yazaluna mukhtalifin, mutanen nan ba za su gushe ba suna masu sassaɓa wa juna, bin nisbati li imanihim, dangane da waɗanda suka zamanto akwai masu imani ko wanda suke bisa ga imaninsu, wa kufrihim, da kuma waɗanda suke akan kafircinsu. Bayan nan bayyana fi ma ya'ti, Allah madaukakin sarki yana so ya bayyana muna game da abin da yake zuwa nan gaba, sifatu zatin lahi, wato siffofi na zatin Allah, allazi anzala tilkal ayat, wanda ya saukar da waɗancan ayoyi da muka karanta a baya. Faqala, sai Allah ya ce, Allahu, lallai shi Allah, wannan suna na Allahu alamun ne li zatihi, wato suna ne na Allah wanda yake yarratayu ga zatin Allah shi kadai. Babu wani mutum da ka taba ji ya sanya wa ɗansa sunan Allahu, ko akwai? Babu wani mutum da ka taba ji an kira shi da sunan Allahu, sai dai Abdullahi, Abdurrahman, Abdulsamad, Abdulkadir, Abdulwahab, Abdulrazak da sauransu. Haka ne? A cikin suratu Maryam, Ubangiji ta'ala ya gaya mana cewa hal ta'lamu lahu samiya, shin ko ka taba jin wani mai suna irin suna na Allah? Babu. To don haka wannan suna na Allahu suna ne wanda yake na Allah ne shi kadai. Allah shi kadai ke da wannan sunan. Shine ya ce la ilaha, ai la ma'budu bi haqqin, ba wanda ya cancanci a bautata mai bauta ta gaskiya illa huwa, sai shi kadai Allah. Akwai ababe da yawa waɗanda mutane suke bautatawa, amma wannan bauta ce ta gaskiya? Ba bauta bace ta gaskiya. Akwai masu bautar rana, akwai masu bautar wata, akwai masu bautar gumaka. Mutum ya zo ya sassako itace ya yi gumki, kuma ya zo ya aje shi a gida, kuma yana bauta bishi. Kai ba da ɗamsul basira ba, ya za ka zo ka sassako abu da hannunka, ka zo ka yi mai sura irin ta mutum, kuma ka zo kana bautata mai? Allah sura mutum gare shi? Shin Allah yana da siffa ce ta mutum? Ha, shi Ubangiji ta'ala cewa laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu da ya kama da Allah a cikin suratu Shura. Laisa kamithlihi shay'un, babu abin da ya kama da Allah, wa huwa as-sami'u, shi Allah mai ji ne kuma basiru mai gani. To amma kai yaya aka kaje ka ɗauko abu ka sassako shi, sannan kuma ka zo ka mai da shi abin bautarka? To waɗannan ababe da ake bautata ma gabaki ɗaya bauta ce wadda take ba bauta ta gaskiya ba. Shi Allah shine abin cancanta a bautata masa shi kaɗai. A can farkon sura, ko kuma a tun daga cikin farko ayoyi na farko-farko cikin shahi na 3 a cikin suratul Baqara, Ubangiji tabaraka wata'ala ya kirayi mutane, yace ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Abdullahi da Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ibn Kathir ya kawo a cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan aya, Ibn Kathir yake cewa wato akwai ababe guda biyar, duk wanda yake iya yin waɗannan abubuwan to shi ya cancanta a bautata mishi. Su waɗannan ababen guda biyar, duk wanda ya iya yin su to ya cancanta a yi mai bauta. In ko mutum bai iya yin su ba, in ko babu wanda iya yin su, to kenan babu wanda ya cancanta a bautata mai sai wanda ya iya yin waɗannan abubuwan. Shi da ya karanto wannan aya cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, i'budu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku, allazi khalaqakum, abu na farko kenan, wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, kuma ya halicci waɗanda suka wuce kafin ku, la'allakum tattaqun. Kaga abu na farko shine halitta. Ina ga tun daga nan ana iya samun bamban ma, daga nan hujja na iya yankewa. Dan ina ganin ni a tawa fahimta ban ce akwai wani mai halitta ba wanda ba Allah ba, ko akwai? Babu wani mai halitta sai Allah. Khaliqu kulli shay'in, shine mahalicin dukkan komai. To idan ya zamanto Allah shine mai halitta, kenan shine ya cancanta abota ta mai.
Na farko kenan, alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sai ya ce alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan. Shi Allah nan da ya halicce ku shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zaman toshin fida. Kaga abu na biyu. Na uku ya ce was samaa bina'an, ya sanya muku sama ta zamanto wani gini, wani marfi wanda ya rufe ku. Kaga abu na nawa kenan? Na uku. Na huɗu ya ce wa anzala minas sama'i ma'an, daga wannan saman sai kuma Ubangiji ta'ala ya sauka muku da ruwa. Kaga na huɗu kenan. Na biyar sai ce fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, da wannan ruwan sai Allah ya fitar muku da tsirrai suka zamanto arziki a gare ku. Wayannan ababen guda biyar, da halitta, da sanya ƙasa ta zamanto shimfiɗa, da sanya sama ta zamanto gini marfi wanda yake babu mai iya yin shi, da kuma saukar da ruwa daga sama, da kuma fitar da tsirrai dalilin wannan ruwan, wane ne iya wannan aikin? Wa iya su? Babu wanda iya sai Allah. To kenan tunda Allah na shine iya, don haka yake cewa la ilaha illahu, babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Da Allah ya jero waɗannan abubuwan duka, kuma ya yanke hujja akan mutane, ya yanke hujja akan dukkanin ababen da ya halitta, sai ce fala taj'alu lillahi andadan. Dab ku kuskura ko da wasa kar ku sanya wa Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamun, alhali ku kun san Allah bai da kishiya. Amma wa in kuntum fi raibin, idan kuna shakka, mimma nazzalna ala abdina, dangane da abin da muka saukar wa bawan mu shine alqur'ani, fa'atu bi suratin min mithlihi. Allah ce to ku zo da sura irin ta cikin alqur'ani, wad'u shuhada'akum, ku kirayi dukkanin masu ba da shaida wanda za su taimaka muku, su zo su taimaka muku, tunda ku larabawa ne su ma larabawa ne, su taimaka muku koyo haɗin gambiza, sai ku zo ku kawo sura guda irin surorin alqur'ani. In kuntum sadiqina, inda kuna da gaskiya. Amma fa in lam taf'alu, Allah ce in ba ku iya kawowa ba, to dama walan taf'alu, ba ku iya kawowa. In dai har ba ku kawo sura guda irin wadda ta yi kamanceceniya da sura ta alkur'ani ba, to ku tabbatar da dama ba ku iya kawo ta, dama ba ku iya kawo ta. To wanda ya yi waɗannan abubuwan shi ne nan a nan wannan aya ya fito da kansa ƙiri-ƙiri ya ce muna Allahu, lalle Allah, la ilaha illahu, shi ne wanda yake babu abin bauta da gaskiya bisa kan cancantar abauta mai sai shi kaɗai. Alhayyu, Allah shi ne wanda ke rayayye, adda'imul baqa, wanda yake rayuwar tasa dawwaman mace kuma wanzajiya. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Shi ne na farko kuma shi an na ƙarshe, shi an bayyananne kuma shi a ɓoyayye. Haka ne, babu wani abu da aka taɓa yi kafin Allah. Ko an taɓa yin wani abu kafin Allah? Babu. Sa'an nan kuma babu wani abu da zai ragewa a ƙarshen zamani bayan Allah. Duk kowa sai ya mutu. Kullu shay'in halikun illa wajha. Duk abin da ka sani a duniya sai ya mutu, komi sai ya ƙare, sai ya halaka, sai dai zatin Allah shi kadai. Kenan Allah shi kadai zai rage a raye. Haka ya ce a cikin suratul Rahman, kullu man alaiha fanin, duk abin da yake kan ƙasa bai karewa ne. Amma sai ce wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Abin da yake wanzuwa shine zatin Ubangijinka ko girman Ubangijinka, ma'abocin ɗaukaka, ma'abocin karamci. Kowa ya kare ya bar Allah. Yayin da kowa ya mutu, kowa ya kare, kowa ya sa kai, wanda zai ragewa Allah maɗaukakin sarki da mutuwa, su kaɗai za su rage. Daga ƙarshe a kawo mutuwar a yanka ta, bayan an tadda mutane kowa ya tashi, mutane na gani an yanke mutuwa, yanzu babu mutuwa, ta ƙare. Kenan da an tashi ba a ƙara mutuwa, da an tashi ba a ƙara mutuwa. Dama mutuwa duniya ce ake mutuwa, in an kace lahira babu mutuwa. Allah ka samu wanye lahiya. Ubangiji ta'ala ya ce alqayyum, kuma shine wanda yake tsayayye, almubalagu fil qiyami, wanda ya kai matuƙa a wajen tsayuwa, bi tadbiri khalqihi, a wajen tsara halittarsa.
La ta'khudhuhu sinatun, shi Allah gengedi bai kama shi. Nu'as yani gengedi, gengedi bai kama Allah. Kai yanzu in kana jin bacci, kafin ka kwanta kai bacci gaba ɗaya sai ka fara gengedi, kana ɗan yin marisa marisa kana dawowa. Mutum yana yin alamu ya ɗan sha kwaye kwaye yana dawowa, wanda in ka bashi kwai ya riƙe, mutum na jin kwana sai ka bashi kwai ka ce ya riƙe. In yayi kwana ya za a yi? Kwan mi zai yi? Faɗowa zai. In ya faɗo mi zai yi? Hoshewa zai yi. In ya hoshe mi ya rage? Bai lalace ba? Ya lalace. To haka duniya take ga hannun Allah. Haka duniya take ga hannun Allah. Da haka kenan in gangadi ya kama Allah, hasha lillah, in gangadi ya kama Allah ya za a yi? Akwai matsala. To da haka ya ce gangadi ma bai kama Allah. La ta'khudhuhu sinatun, gangadi bai kama Allah, wala nawmun, ballantana yi kwana. Kai ne kake kwana, kayi aiki ka gaji, ko kayi wani abu wanda ya gajiyar da kai a ƙarshen dare ko a ƙarshen wuni, sai ka ji bacci kake ji. Wani lokaci ma a tsakiyar wuni da ranar ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 zaka ji bacci kake ji, saboda kayi aiki ya gajiyar da kai ko kayi wani abu wanda ya gajiyar da kai. Amma duk da haka ba laifi ba ne, domin Allah ya ce waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Baya ya ce waja'alna nawmakum subata, muka sanya bacci a gare ku ya zamanto hutu, yani rahatan li abdanikum, abin da za ku kwanta ku huta. Kayi bacci ka gaji, kayi ayyuka ka wuni kana aiki. Domin Allah ya sanya maka ini ya zamanto waja'alna nahara ma'ashan, ya sanya maka ini wanda zaka je ka nemi al'amura na rayuwa, kai kasuwanci ko ka tai wurin aiki ko kai dai wani harkokinka. Yanzu ka kare, sai Allah ya ce sai muka sanya maka dare ya zamanto sutura gare ka, a cikin daren muka sanya maka bacci ya zamanto hutu gare ka. Da haka sai ka kwanta sai ka huta. To shi Allah baya gingedi balantana yi ma ya kwana. Kai ne za ka yi gingedi har ka kai zuwa ga bacci. A ina ne bacci yake? A ina bacci yake a cikin jikin mutum? Saboda ido nake kwana. Yaro yana da gaskiya, saboda shi ya san in dai bacci za ka yi ido ne za ka ruhewa. Eh, ya san ido za ka ruhe in za ka bacci. To amma in za ka bacci, shi bacci ga kunne yake ba ga ido yake ba. Asalin bacci ga kunne ne yake. Ko ba gane ba? In kana jin bacci, su idan ka rihewa ne suke yi sai kai bacci. Amma ko da Hausa cewa ina jin ba ina ganin, ko da Hausa haka ake cewa ko? Ina jin bacci ko ina jin kwana. Ba a ce ina ganin kwana ko ina ganin bacci. Ko da Hausa ba kenan. To balantana mun ɗauko kalma ta Alƙur'ani wanda Allah ya kawo a cikin Suratul Kahfi, waɗannan mutanen da Allah ya sanya su kwana, cewa yi wa darabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada, muka bugu bisa ga kunnuwansu, ma'ana muka sanya su kwana shekaru masu yawa. Kun gane falsafa aiko? Yanzu kun fahimci abin da ake ni? Amma in kana jin kwana, tabbas idan kana ke rihewa kai kwana. Amma kuma ai akwai wani abu, in kwana ma yawa zuciya kake ji tana rihewa, ita kanta zuciyar rihewa take, kuma kana jin kwakwalwarka ta gaji. Za ka ji wani abu cikin kanka har wani dusko dusko ake ma cikin kai in kana jin kwana. Duka za ka ji kanka ya ruɗe saboda kwana ya maka yawa. To amma ai ba kan ne ka kwana kuma ba zuciyar ce ka kwana ba, a idanu ne za ka liƙewa, da ka liƙe idanu sai sauran abubuwan da kwana yake jikinsu sai su ta hutawa sannu sannu, ko da aka kake tashi daga bacci sai ka jikin gaba ɗaya ya yi sakai ya huta. Amma shi asalin kwana ga kunnuwa ne yake. Yalla mun fahimta. Eh, wasu dai ba su gane ba har yanzu. Su gane a ce baccin nan ga kunne yake ba ko arama. Na kawo aya ko? To shikenan. Tun arama ce tunda aya ta zo kowa ma ya yarda. Wanda ma bai yarda ba yanzu ya yarda ko? To Allah ya samu dace. Allah ya ce la ta'khudhuhu sinatun, gangadi bai kawo Allah, wala nawmun, ballantana bacci ya kama shi. Lahu ma fi samawati ma fil ard, dukkanin abin da ke cikin sammai da dukkanin abubuwan da ke cikin ƙasa mallakar Allah ne.
Halittar Allah ce kuma bayan Allah ne. Abin da duk yake cikin sama da wanda yake cikin ƙasa da wanda yake tsakaninsu, dukkaninsu Allah ya halicce su, dukkaninsu kuma bayi ne na Allah. Sa'annan kuma dukkaninsu na ƙarƙashin mulkin Allah ne. Shine yake aikata wanda ya ga dama da su, wanda Allah ya ga dama haka zai yi da su. Man zallazi ay la ahadan, babu wani mutum da ya isa yashfa'u indahu, yayi ceto a wajen Allah ranar alkiyama, illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Babu wanda zai ceto sai Allah ya yarda. Kuma shi mai ceton wanda za a ceton shi ma sai Allah ya yarda a cece shi. Wala yashfa'una illa liman irtada, ba za su ceto ba su masu ceto sai waɗanda Allah ya yarda su yi ceton. Sa'annan kuma waɗanda za a ceton su ma sai Allah ya yarda a cece su. An gane ko? Lalle tabbata ranar alkiyama akwai ceto. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto, akwai annabawa za su yi ceto, mala'iku za su yi ceto, sallah za ta yi ceto, alƙur'ani zai yi ceto, azumi zai yi ceto. Daga cikin bayan Allah ma akwai waɗanda Allah ya zaɓa waɗanda za su yi ceto. Wannan ganin daman Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa a ranar alkiyama annabawa za su yi ceto, mala'iku za su yi ceto, sa'annan mutanen ƙwarai za su yi ceto. Hadisi na gaba, annabi sallallahu alaihi ya gaya mana cewa azumi zai zo ya ceci ma'abocinsa. Akwai hadisi har manzo Allah ya nuna mana cewa Qur'ani kuma zai ceci ma'abocinsa. Kenan duka waɗannan abubuwa ne wanda akwai ceto. Har manzo Allah yana cewa shafa'ati yawmal qiyamati haqqun. Shi ceto na ranar alkiyama gaskiya ne, tabbata manzo Allah zai yi ceto. Amma faman lam yu'min biha, duk wanda bai yarda da shi ba, lam yakun min ahliha, to bai zama daga cikin waɗanda manzo Allah zai ceta. Kai imani ka yarda cewa manzo Allah zai yi ceto, to sai ka shiga cikin ceton manzo Allah. Amma mutum ya ce bai yarda ba, babu wani ceto, to ba shiga cikin ceto. Wala yashfa'una illa liman irtada. Nan shine yace man dallazi yashfa'u, babu wani mutum, babu wani mai ceto da zai yi ceto illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Indahu, a wajen shi, illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Da haka kenan akwai ceto ranar alkiyama. Ya Allah ka cece mu. Sai ce mai ya'lamu ma baina aidihim ay al-khalq. Allah ya sa abin da yake gaban halitta shine abin da za su fuskanta gaba na lahira kenan. Allah ya sa abin da ke lahira. Da ni da kai ba mu sani ba, dan ba mu je mun gani ba. Ko akwai wanda ya je lahira ya gani? A waje lahira ya gano ya ba mu labari. Babu wanda ya je lahira ya gano, amma shi Allah ya sani. Kina ya'lamu ma bayna aidihim, shi Allah ya san abin da ke gaba ga mutane wanda za su gamuwa da shi, wa ma khalfahum, kuma ya san abin da yake na bayan su wanda za su bari na rayuwar duniya. Allah ya san menene mutane suke fuskanta gobe lahira, sa'an nan bi suke bari a nan rayuwa ta duniya. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, ay la ya'lamuna shay'an min ma'lumatihi. Sa'annan su mutane ba su iya kewaye dukkan komai cikin ilimin Allah, ba su iya sanin komai illa abinda Allah ya sanar da su. Abinda Allah ya sanar da mutane shi suke iya sani, amma ba su iya kewaye dukkan komai su ce sun san komai, illa bima sha'a, sai dai abinda Allah ya sanar da su. In ya'lamuhum bihi, in ya sanar da su shi, min ha daga ciki, bi akhbari rusul, shine manzanni su zo su ba su labari. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Allah ta'ala ya ce kujerar Allah ta mulki ta yalwaci sammai da ƙasai. Kujerar Allah ta mulki ta yalwaci sammai da ƙasai. Kila mala ya ce wasu malamai suka ce ahata ilmuhu bihima, wato ilimin Allah shine ya kewaye sammai da ƙasai. Kenan sanin Allah da ya san ko ina shine ma'anar wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, inji wata fasara ta wasu malamai. Wakila wasu suka ce a'a, mulkuhu, mulkin Allah shine ya kewayi sammai da ƙasai, domin da sama da ƙasa dukkan mallakar Allah ce. An gane ko? Wakila ko kuma suka ce al-kursiyu, abin da ke nufi da yace wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, nafsuhu, wato shi Allah da kanshi shine ya yalwaci sammai da ƙasai, domin ya san duk abin da ke cikin sama, haka kuma ya san dukkanin abin da ke cikin ƙasa. An fahimta? Kenan akwai fassara daban-daban wanda malamai suka yi.
Amma duka wannan malaci mushtamilatun alaihima, duka ta tattaru akan abu ne guda ɗaya, li'azmatihi, saboda girmansa, li hadisi, saboda hadisin manzon Allah da ya zo na cewa mas-samawatu sab'u fil kursiyyi illa kadarahim sab'atin ulqiyat fi tursin. Sammai da kasai guda bakwai, matsayin kasancewarsu waɗannan sammai da ƙasan guda bakwai gabaki ɗaya ba su kasance ba game da al'amarin kursiyin Allah, illa ya ce kamar dai a ce wasu dirhamomi ne, kamar a ce dala biyar biyar ɗan ƙadago-ƙadago guda bakwai, sai a zo a samu wani kasko ko tasa ko kuma wani asas mai ɗan girma haka, sai a zuba su ciki. Yaya za su kasance? Kaga za su zamanto ba wasu abu ne masu girma, wannan kaskon ya yi su girma. To haka sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai suke game da kursiyin Allah. Kenan kursiyin Allah ya yi girman waɗannan abubuwa. Wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala ya'uduhu, ai kula da abin da ke cikin sammai da ƙasai ko kula da waɗannan sammai da ƙaisan bai zamanto mai nauyi ko mai girma a wajen Allah ba. Hifzuhuma, wato kula da su ba abu ne mai wahala a wajen Allah. Ayi samawati wal ard, malice shine sammai da ƙasai. Wa huwa al-aliyyu, shi Allah shine maɗaukaki, fawqa khalqihi, yana saman dukkanin halittarsa, bil qahr, da tilastawa da girma da buwaya. Al-azim, sa'annan mai girma, al-kabiru, Allah shine mai girma akan kowa. Fa'idatun, malaci ga wata fa'ida da zamu dan karu da ita dangane da wannan aya. Malaci hadhihi al-aya, ita wannan aya, kad ishtamalat ala ummuhatil masail, ta tattaro mas'aloli waɗanda suke su ne mafiya girma a cikin mas'aloli na al'ilahiyya na Allah ta'ala. Walidhal, don haka, qala alaihi salatu wassalam, Nabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace, inna a'zama ayatan fil Qur'an, mafi girman aya a cikin Alqur'ani ita ce ayatul kursi, ita ce wannan aya. Wannan aya ita ce mafi girman aya a cikin Alqur'ani. Akwai abin da ake ce ma girma, sannan akwai abin da ake ce ma yawa. Mun gane ko? Nan yana nufin girmanta ne, ba yana nufin yawanta ba ne. Domin in yawa ne, aya da tafi kowace aya yawa a cikin Alkur'ani ita ce ayatul dayn. Ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidaini ila ajalin musamman faktubuhu. Aya ce wadda ta ɗauki shahi guda gaba ɗaya. An fahimta ko? To amma yana nufin girma, girma na abin da aya ta kunsa, abubuwan da ke cikin na ma'alumat na karantarwa. Domin abin da ke ciki ita aya abin da ta kunsa su ne girman Allah madaukakin sarki. Wato tana bayyana mana wane ne Allah, menene matsayin Allah. Don haka aya ta zamanto ita ce mafi girman ayoyi a cikin Alkur'ani. Shi yasa akwai kuskure a wajen fassarar da muke ɗauka mafi yawancin lokuta dangane da suratu al-Ikhlas, wato qul huwallahu ahad. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yace inna suratan fil Qur'an ta'dilu thuluthul Qur'an, akwai sura guda da ke cikin Alqur'ani wadda ta yi daidai da kashi 1/3 na Alqur'ani. Me yake nufi? Sai muka ɗauka mu a tamu fahimta a ƙananan almajirai kamar mu da yanzu masu koyon karatu, sai muka ɗauka ai ce wadda manzo Allah ya akwai sura a cikin Alqur'ani wadda yake ta'dilu thuluth alqur'ani, tana ɗauka 1/3 na Alqur'ani. Kenan idan na karanta ta so uku, na karanta me? Kenan na karanta Qur'ani duka. Haka ne? In na karanta so guda, na karanta kashi guda. Na karanta so biyu, na karanta kashi 2/3. In na karanta ta so uku, kenan na karanta Alqur'ani gaba ɗaya. To in ya zamanto zan karanta ta sau uku, ya zamanto ta yi daidai da na sauke Alqur'ani, to yaushe zan koma ina karanto Alqur'ani tun daga Fatiha min aljannati wan nasi? Ai sai in koma kawai riƙe ta ita dai. Dan na san ga ini ko babu komai, in ni daure ni dage, ina iya karanta ta so 15. In na karanta ta so 15, uku nawa za a samu cikin 15? Uku so biyar. Kenan na soke Alqur'ani so nawa? So biyar cikin ɗan lokaci kaɗan. Kun fahimta? Kenan ba shi yake nufi ba. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da cewa akwai sura a cikin Alqur'ani wadda ta'dilu thuluth alqur'an, bi ma'ana abinda surar ta kunso wanda take karantarwa, abinda take karantarwa na Allah madaukakin sarki yayi daidai da in aka raba Alqur'ani kashi uku, abinda kashi guda yake karantarwa, to ita sura ita kadai ta ɗauki kashi guda cikin wannan abubuwan. Mun gane ai? Kenan ba yana nufin ta ɗauki yawa A ce tunda izu 60 ne alqur'ani kenan, ita kaɗai ta ɗauki izu 20, aka ƙara izu 40, in aka ƙara, a'a, ba shi yake nihi. Tunda in muka ɗauki haka, babu da bambanci da waɗanda suka ɗauko 'yan bidi'a masu cewa akwai wata salati guda wadda in ka yi ta ya ka sauke alƙur'ani so 60,000, so 6,000 afwan. Kun fahimta? A ce wai akwai salatin da za ka yi ya fi ka sauke alƙur'ani, yana daidai da saukan alƙur'ani su 6,000. To in karanta wannan addu'ar shi kadai ko wannan salatin shi kadai yana ga daidai da in karanta alƙur'ani su 6,000, dala ina ne karatun alƙur'ani? Ban koma ga karatu ta ita dai. Duk yanta so guda 6,000, yau so nawa zan karanta ta? Sai in karanta ta so 10 cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. In na karanta ta so 10, 6,000 shida so 10 nawa kenan? 60,000. Lokaci guda sai in sauke alƙur'ani so 60,000. Wow, mazugal kenan. Tahiyar ta yi tahiya. An gane ko? Dan kuskure da mutane ke sawa a cikin wurin, sai ka ji suna cewa ai ita zikiri ce, ita addu'a. Shi ko ai alqur'ani shi ma innahu min al-azkar, ai shi ma na cikin zikirori, ai shi ma na cikin zikirori. Shi wanda ya imani da wannan abin, amma ko kuma kun yi imani da shi? A an kun imani da shi, shikenan. Kun yi imani da cewa akwai wani abu da za a karanta wanda yana daidai da saukar Qur'ani so 6,000, shikenan. Ni dai ban yi imani ba, Allah ya sani, ko cikin kwana ban yi imani da shi ba, balle halke. Allah ya samu dace. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam nan yake gaya mana cewa aya mafi girma a cikin Alqur'ani ita ce Ayatul Kursi. Sai ya ce man qara'aha, duk wanda ya karanta wannan aya, ba'atha Allahu malikan, Allah zai turo wani mala'ika, yaktubu min hasanatihi, yayi ta rubuta kyawawan aiki gare shi. In mutum ya karanta ta, ai ta rubuta mai lada, ai ta rubuta mai lada, ai ta rubuta mai lada. Wa yamhu min sayyi'atihi, sa'annan ai ta goge mai zunubi, ai ta kankare mai zunubi, ai ta kankare mai zunubi, ilal gadi, tun daga lokacin da ya karanta ta har zuwa gobe. Yanzu ba ga yaron ya karanta ba, yanzu ana ta goge mai zunubin shi, ana ta rubuta mai lada sai gobe war haka. To kai ma sai ka karanta. Kaga ai nan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan da ya gwada muna falala ayan, sai bai nuna mana cewa in ka karanta ta yana daidai ka sauƙi Qur'ani so kaza ba. A'a, sai ya ga maka ga abin da zaka samu. Na farko za a yi ta rubuta ma lada, na biyu za a yi ta kankare ma zunubi saboda wannan ayar da ka karanta. An gane ko? Kashi na farko kenan. Wa qala alaihi salatu wassalam, falala ta biyu ko fa'ida ta biyu da ita wannan aya take da, manzo Allah ke cewa man qara'a ayatul kursi fi duburi kulli salatin maktuba, duk wanda ya karanta wanda ayata ayatul kursi ta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum har zuwa ƙarshen ta, a ƙarshen kowace sallah ta farilla, as-salatul maktuba bi ma'ana sallah farilla, duk wanda zai karanta ta a ƙarshen kowace sallah ta farilla, to lam yamna'ahu min dukhulil jannati, babu abin da zai hana mai shiga aljanna illa an ya mutu, sai dai rashin mutuwa. Yana mutuwa aljanna zashi. Matukar mutum zai karanta ta duk sallar farilla, in ka ƙare ka karanta ayatul kursi da imani da yarda da cewa Ubangiji ta'ala ne ya saukar da ita, kuma shi ya ce ga abin da zai baka, kai haka nan, to manzo Allah ya ce babu abin da zai hana ma shiga aljanna sai mutuwa. Da mutum zai mutu kenan dan aljanna ne, saboda abin da ayat ta kunsa. Fa'ida ta uku, man qara'aha, duk wanda ya karanci wannan aya ta ayatul kursi, idza akhadha madji'ahu, lokacin da ya zo kwantawa, lokacin da ya zo kwanciya, har ya kwanta bisa matalashi ko bisa gadon shi ko bisa dai abin da zai kwana, idan ya kwanta sai ya karanci wannan aya, to amanahu Allahu ala nafsihi, Allah madaukin sarki zai amintar da shi, babu abin da zai cutar da shi cikin wannan dare har gari ya waye. Wajaruhu, haka nan kuma makwabcinsa, wajaru jaruhu, haka nan ma da makwabcin makwabcin gidajen tun daga shi har makwabtansa, duka wannan ayar da karanta za ta zamanto kariya gare su. Kaga kenan aya ce wadda take da me? Take da falala mai girma. To ire-iren waɗannan hadisan da ire-iren waɗannan ayoyin da ire-iren waɗannan abubuwan, to su ne sunna, su ne sunna. Amma a zo a ce an baka wuridi, ka je ka wuridi so 30,000, Ko so 100,000 wasaka. Waye ce ma ka yi? Duk wani wuridin da za ka yi so miliyan ko so kaza, in ba ƙarƙashin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba, wallahi ko ka yi shi aikin banza ne. Ko ka yi shi wallahi aikin banza ne. In ba manzon Allah ya ce ma ka yi ba, ko ka samu labarin manzon Allah an yi a gaban manzon Allah bai yi magana ba, to ko ka yi shi wallahi aikin banza ka yi. Kuma ka tabbatar da ranar lahira sai Allah ya tambaye ka. Eh, tabbatar da cewa ran alkiyama sai Allah ya tambaye ka. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiri wani abu ya sanya shi a cikin addinin wanda babu shi, manzo Allah ce ka kirkiro wani abu ka sanya cikin hadisin Aisha, ka kirkiri wani abu ka sanya cikin addini alhali babu shi, to manzo Allah ce fa huwa raddun, an maida maka dan ba a so, Allah ba zai karɓa ba. Hadisin Muslim ko a riwayar Muslim sai ya ce man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki laisa alaihi amruna, ba mu yi umarni akan shi ba, in ji manzo Allah fa. Duk aikin da zaka aikata wanda manzo Allah bai yi umarni akan shi ba, to manzo Allah ya ce fa huwa raddun, an maida maka abin ka ba a so. Duk ko kyawun shi, duk yanda kake ganin abin ya dace a yi, to in ya dace a yi kuma manzo Allah bai ce ka yi ba, kuma manzo Allah bai yi ba, shi bai yi ba, bai ce a yi ba, sa'an nan ba a yi a gaban shi ya gani ya yi shiru ba, to amma kuma kai yanzu sai ka zo kana yi a tsammanin kwakwalwarka Ibnu Taymiyya ya ce mi kake nufi? Diwa cikin fatawa ta Ibnu Taymiyya ya ce duk ma'abucin waɗannan ayyukan su ake ce ma bid'a. Shi ko ma'abucin bid'a abin da yake rayawa a kan shi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓoye wani abu na annabta wanda bai gayi ba, wanda shi yanzu mutum shi yanzu shine ya gano cewa akwai wani abu wanda ya kamata a yi ba a yi ba. Kenan kana nufin manzo Allah ya rage annabta, manzancin da aka turo shi kenan ba duka ya ba da ba, akwai abin da bai faɗi ba kenan. Ta haka ne kai dan bid'a yanzu ka kirkiro naka. To waɗannan abubuwan su ake ce ma bid'a. Yawa mu gane su ake ce ma bid'a. Mutum ya kirkiri wani abu a cikin addini wanda bai da asali. Mu gane wanda bai da asali, in yana da asali wannan ba bid'a ba ne. Amma wanda bai da asali daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka kirkiro ka zo ka sanya shi a cikin addini, to shi ake ce ma bid'a. Ya yi manzo Allah bai yi wannan abin ba, kuma ba a yi gaban shi ba, sannan kuma bai yi umarni a yi shi ba. Amma yana da sahabbai Abubakar, Umar, Uthman, Ali, su huɗu, waɗannan guda hudun kila su sun yi ko sun ba da umarnin a yi, ko kuma an yi gaban su ba su yi magana ba, saboda su suka rayu da manzon Allah, suka san wane ne manzon Allah. Don haka sai manzon Allah yake cewa alaikum bi sunnati, ina horon ku da ku yi riko da sunnata, wa sunnatil khulafa'ir rashidin, da sunnan halifofi na shiryayyu, su ne Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu. Manzo Allah ce shiryayyu, sannan almahdiyyin ko masu shiryarwa. Su shiryayyu ne, da ja manzo Allah ya buga musu kashe, da ja shiryayyu ne. Sannan kuma duk abin da za su kawo manzo Allah ce shirya ne. Kenan duk abin da za ka yi, diba yaya suka yi, sun yi shi ko ba su yi shi ba. Ko da an ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, to amma ya ba mu umarnin cewa idan muka ga waɗannan halifofin sun yi wannan abin, mu ma mu riƙe shi. Addu alaiha bin nawajid. Manzo Allah ce wannan sunna ku riƙe ta da tura mai haƙoran ku. Duk abin da ka cije da wanga haƙori na ƙurya, waga wa iya cire shi? Ko ya giya, sai ya giya can ka cije ta, ce a sha, sai dai a sha ya kada kai da kanka gaba ɗaya ku tafi, amma ba dai ta hito ba. Kina yadda manzo Allah yake na addu alaiha bin nawajid, ku riƙe ta da tura mai haƙoran ku. Da haka wallahi mu kiyaye, mu yi hattara da bid'a, mu yi hattara da bid'a, ba ƙaramin hadari bace. Bid'a hadari ce, tana afkar da mutane cikin halaka. Ka zo kana ta ganin daidai kake yi, domin shi dan bid'a dama ya yi jahili matsala. Shi jahili in ka zo ka same shi ka gaya mai abin nan ba haka ba ne, shi da kanshi ya san dama ba haka ba ne, tunda dama bisa jahilci ne. Amma dan bid'a ba ka iya ce mai ba haka ba ne ya gane, bai gane, wallahi bai gane ka. Dan shi haka na ya zo ya tarar da gidansu ana yi, ko haka ne tarar da garinsu ana yi, ko haka ne tarar da malaman su na yi, da haka shi ma haka zai yi. Ka buga ka buga ko babu wanda ake canza shi, sai dai ka bar shi bisa bid'a shi, illa ya kaka mai addu'a. Allah ka shirya da mu. Summa zakara hukumu ittiba'i tilka al-ahkam. Yanzu aya ta gaba abin da Allah ta'ala zai muna bayani Shine hukuncin biyar waɗannan hukunce-hukuncen. Idza lam takun fitnatun, idan har ya zamanto babu fitina, bainal mu'minina wal kuffar, tsakanin mu'mini da kafirai babu yaƙi, babu wata fitina. To wasafa kullu nau'in, Allah ta'ala ya siffanta kowane nau'i min ha daga cikin su, bin nisbati lima yatamassaku bihi, dangane da abin da suke riƙe da shi, min al ahkam, na hukunce hukunce, fi hayatihi dunyawiyya, a cikin rayuwarsu ta duniya, wa misalihi fil akhirah, da kuma misalin irinsa a rayuwarsu ta alkiyama. Sai Allah ya ce la ikraha fid din.
لا إكراه في الدين. قد تبين الرشد من الغي.
Na'am.
فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. والله سميع عليم.
Allah ya ce la ikraha fid din, ba a tilasta wa mutum ala dukhuli fihi, akan ya shiga cikin musulunci. Idza khada al kafir li hukm al islam, idan har kafiri ya kankan da kanshi, ya sunkuyar da kanshi akan hukunce hukuncen musulunci, bai takura ma musulmi, bai fada da musulmi, kuma bai fada da addinin su. Sannan kuma wa kana min ahli dhimma, yana daga cikin kafirai na alƙawali. Domin kafirai na alƙawali su ne kafiran da ake zamna da su cikin gari, suna nan suna kafircinsu, suna bin tafarkin kafircinsu, amma kuma garin na musulmi ne, sai suka ɗaura musu jizya, wato sai suka ɗaura musu lanhu, aka ɗaura musu empo, aka ɗaura musu godo, kamar yadda ake cewa a can ƙauye godo. Domin asalin godo, wayanda ke ba da bodo su ne kafirai waɗanda suke cikin gari na ƙasa na musulunci. Ba musulmi ke ba da bodo ba, musulmi bai ba da bodo. Amma mu nawa ke ba da bodo? Musulmi ne ke ba da bodo, lanhu, empo na mutum, ba na kasuwa ba, domin na kasuwa daban, na kasuwanci da na hawan motoci da na waye, wannan duk daban yake. Amma saboda kana cikin gari, hakimi ya kama takarda duk shekara ya kama da bodo, wannan ba musulunci ba ne, zalunci ne wannan, kuma yahudanci ne. Wanda ka ba da lanhu, wanda ka ba da bodo, su ne kafirai na amana wanda aka riƙe amana da su a cikin gari. Da haka masu mulki, masu iko, wallahi ku jiya, a karɓar bodo a hannun musulmi, karɓar lanho a hannun musulmi, wallahi ba musulunci ba ne, zalunci ne. Da ku raba kanku da shi, ku amshi abin da yake shine haƙƙin ku wanda ya daidaita. Da an yi magana a haƙƙin ƙasa ne, to haƙƙin ƙasa ita gwamnati ita da haɗa haƙƙin ƙasa, shi talaka bai da haƙƙi, yana biɗa abin da ya ci, baka taimaka mai, sai kana ƙoƙarin abin da an gare ka amshi, abin da ke gare kana ƙoƙarin ka amshi. Saboda bodon nan, saboda shi a cikin gari ka zo ka ga yadda ake hayaniya, rigima, faɗa tsakanin mai gari da mutanen gari. Shi ko bodo ko lanho ana karɓar shi ne ga ahlul zimma, duk shekara ga abin da za su ba da. Shi ko wannan Umar ya fara ƙirƙiro shi, Umar ya ƙirƙiro lanho. Zamantakewa shi da kafiran Madina da ya yaƙe su suka amince, sai ce to yanzu duk wanda adda kuɗi, masu kuɗi, manya-manya masu kuɗi, ya buga musu ga abin da za su zunga bayarwa. Wayanda suke ɗan tsaka-tsakiya su kuma su ba ga abin da za su ba da. Sa'annan wayanda talakawa su kuma ga abin da za su ba da. Amma wa a'fa, sai yayi yafiya akan tsohi da mata da ƙananan yara, su ba a biya musu. Tsoho ba a biya mai, mata ba a biya musu, sa'annan kuma ƙananan yara ba a biya musu. To mu yanzu bodan da ake amsa ƙauye, wa ba a biya ma? Kowa sai an biya ma. In jariri ka aihuwa yau, sai an rubuta shi yana cikin bodo, sai ka bashi bodo, ya ka biya bodo ne. Allah ya sauƙaƙe. Allah ya ce la ikraha fi din, ba a tilasta wa mutum shiga addini. Kafiri yana cikin aminci, kuna zaune tare da shi, yana biyan bodo, bai hana muku addinin ku ba, bai tokali addinin ku, bai zagi addinin ku ba, to shikenan, ba ku zuwa ku ce mai dole ya shiga musulunci. A asaliyan wa'azi ne ake yi, karantarwa ake yi. Wanda Allah ya ga damar shiryar da shi, sai Allah ya shiryar da shi. Karkashin karantarwar da kuke yi, ya gane ga abin da musulunci yake nufi, shikenan ya zo karɓi musulunci. Amma ba a tilastawa a ce ko ka shiga musulunci ko mu kashe ka. A babu tilas. La ikraha fi din. Qad tabayyana ar-rushd, Allah ya ce shiriya Ta bayyana min al-ghayyi, daga zalunci. Ai ma'ana zahara bil ayati, ayoyin da suka gabata sun bayyana da albayyinat, hujjoji bayyanannu na cewa innal imana rushdun, shi imani shine shiriya, wal kufru, shi ko kafirci, gayyun, shine zalunci. Faman yakfur bi tagut, duk wanda ya butulce wa dagutu. Dagutu su ne ash-shaytan aw al-asnam, wa huwa yutlaqu ala al-fard wal jam', ko dai guda ko da yawa. Shi ko Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab a cikin lissafin sa na tauhidi ya ce at-tawaghitu kathir, su dagutu da yawa ne, wa ru'usuhum khamsa, amma manya manyan su guda biyar ne. Sai ya fara cewa abin da ake ce ma dagutu asaliyan, menene dagutu? Shine duk abin da ake bautata ma kuma ya yarda da wannan bautar. Duk wanda ake bauta ma ya yarda da bautar da ake yi mai, to shine dagutu. Shedan yana ƙawata maka kai wani aiki, zuciyarka ta ƙawata maka ga abin da zaka wanda yake na sabon Allah ne, kuma ka tai ka yi, to zuciyarka ta zama dagutu gare ka, domin ita ce ta sa ka aikata wannan aikin, kuma ka je ka aikata, to ta zama dagutu gare ka. To shine Allah ya ce duk wanda ya butulce wa dagutu ya bar su, wa yu'min billahi, yayi imani da Allah, to faqad istamsaka, yayi riko, bil urwatil wuthqa, da wata igiya mai ƙarfi, ay bil aqdil muhkam, da kulli wanda yake mai cikar hikima. Lan fisama laha, ita wannan igiya ba ta tsinkewa, ai lan qita'a laha, ba ta tsinkewa. Wace igiya ce? Ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Duk wanda ya riko da wannan igiya, ya yi riko da igiya mai tsananin ƙarfi wadda ba ta kacewa. Wallahu sami'un lima yuqal, Allah yana ji dangane da zantuttukan da mutane suke yi, alimun bima yuf'al, sa'annan kuma yana sane da abin da suke aikatawa. Sai Allah ya ce:
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu, Allah shine mai taimakon waɗanda suka yi imani. Alwali ma'ana mai taimakon su, wanda yake taimakon masu imani shine Allah. Alladhina amanu yukhrijuhum, Ubangiji ta'ala yana fitar da masu imani ne min adh-dhulumat, daga ainihin duffai. Duffai al-kufr shine kafirci. Allah zai fitar da su daga cikin duffai na kafirci ila nur, zuwa ga haske na imani. Wallazina kafaru, amma su waɗanda ne kafirta, awliya'uhum at-tagut, su kuma abin da ke waliyansu masu taimakon su su ne dagutu. Yukhrijunahum, domin su waɗannan dagutu din suna fitar da su ne minan nuri, daga haske na imani, ila zulumat, zuwa ga duffai na kafirci. Zakar al-ikhraj, Allah ya ambaci fitarwa, imma muqabalatan liqawli yukhrijuhum min adh-dhulumat aw fi man amana bin nabiy qabla bi'ithatihi. Ya zamanto fitar da su daga ainihin zalunci shine kafirci, bi ma'ana waɗanda suka yi imani kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam tun kafin a aiko shi, sun yi imani da shi, bayan nan sai suka kafirce masa. Kenan sun yi imani, iman da suka yi suna cikin haske, yanzu sai suka butulce masa su koma cikin duhu. Kenan shine yukhrijuhum minan nuri ila dhulumat. An gane ko? Su kuma kafirai waliyansu su ne waɗanda suke fitar da su daga haske na imani zuwa ga duhu na kafirci. Allah ka tsare mu. Ula'ika, Allah ce su waɗannan waɗanda suka fito daga cikin haske suka koma cikin kafirci, suka koma cikin duhu, ashabun nar, su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun, kuma za su dawwama ne a cikin wannan wutan ba tare da Allah ya fitar da su ba. Allah ka tsare mu. Nan ya kamata mu kwana. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ka ba mu lada. Wanda ke da kuskure ne kuma Allah ka gafarta muna. Ya Allah, masu bukatu na daga cikin mu, Allah ka biya muna bukatun mu na alkhairi. Duk muna da bukatu, Allah bukatun mu na alkhairi ka biya muna. Wanda yake ba na alkhairi ba ne, ka musanya muna su zuwa ga alkhairi, ka biya muna su ya Allah. Ya Allah, ka amshi ibadun mu.
Ya Allah, ka sanya mu a cikin bayinka wanda kake yantawa. Ya Allah, 'yan kasuwan mu kana da manya, ka sanya albarka a cikin kasuwancin su. Masu gidajen radio da ke sanya wannan karatu, Allah ka ƙara ma rayuwar mu albarka. Masu ɗaukar karatu kuma da salula da sauran abubuwa duka, Allah ta'ala ka sanya ma dukiyar mu albarka gabaki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.